Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shiri ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin Kaftan TV Hausa, wanda ke nan babban birnin tarayya a Abuja. Tare da ni muna tare da Alhaji Ismaila Khalid, wanda masani ne akan harkar noma da kuma tattalin arziki na matasa a ƙasar nan. A cikin wannan tattaunawa za mu kawo muku abubuwa daban-daban wanda zai wato inganta lamura na matasa, yadda matasa za su samu tallafi na gwamnati don inganta harkar noma. Bari mu je rabin hutun lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora a nan. To jama'a, idan yanzu kuka juya talabijin, akwatin talabijin ɗinku, kuna tare da mu ne, wato Kaftan TV Hausa, da kuma bakona na mako, wato Alhaji Khalid Ismaila, wanda masani ne kamar da na gabatar da shi, wanda ya san tsari na harkar noma da tattalin arziki na matasa da mata a wannan ƙasa namu. Mai girma, barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Na fatan alheri a masu kallo da saurare da hukumar gidan TV.
To masha Allah, ka zo lafiya. Kamar yadda ka ji na gabatar da lamura a batun maganan matasa da mata da harkar noma a wannan ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari a lokacin da ya zo mulki a 2015 ya yi ikirarin cewa zai bunƙasa lamura na harkar noma, wanda ake buƙatar matasa duk su koma gona.
Na naira, na dala tiriliyan 6.8 na naira zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Buhari a cikin shekara 6 da wani abun nan an kashe wannan kuɗin, ba su babu labarinsu, kuma babu tsaro a ƙasar nan. Ka gane?
Babu tsaro.
Bayan babu tsaro a ƙasar nan, babu kuma tattalin arzikin al'umma. Ina waɗannan kuɗaɗen suka shiga? Kana tsamman idan yanzu doka ya kafa a ɓangaren noma da kiwo, aka saka waɗannan dukiyar, aka samar da magudanun manyan ruwa na yin noman rani da na damana, kana tsamman yau za mu wayi gari da matsalar rashin aikin yi, da gwamnati ta ce ga wanda suka je karatu suka gama makarantu matakai-matakai babu aikin yi? Kana tsamman za mu fama da matsala na rashin tattalin arziki yau?
To Alhaji Khalid, idan za mu je hutun rabin lokaci, idan Allah ya sa mun dawo sai mu ɗora abu inda muka tsaya. Jama'a, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda muke tattaunawa da bakonmu Alhaji Khalid Ismaila, muna tattaunawa ne batun maganan noma na matasa da mata da kuma wato taimako da ko kuma tallafi wanda ake tunanin gwamnati take bayarwa ma manoma don su koma gona. Barka da dawowa.
Yawa, sannan mu.
Idan na ɗora akan batun bayani da kake yi, ni tambayan da zan yi maka shine maganan madatsan ruwan nan su ne makasudi ko kuma babban matsaloli wanda zai iya hana yin noma na rani a ƙasar nan namu Najeriya. To ku a matsayinku na manoma da kuma masu ma matasa tallafin nuna musu ilmantar da su yadda za su yi harkar noma, wani shawara kuka yi ko kowane humbasa kuka yi don tabbatar da gwamnati ta samar da wa'annan madatsan ruwan?
To abu na farko, wannan gwamnatin da ta taho, kowa ya yi ɗauka gwamnati ne da take da manhaja na tafiyar da shugabancin al'umma na bai ɗaya. To yanzu sai muka wayi gari muka gane wannan gwamnatin ba gwamnati ba ne da take da kunne na sauraron al'umma, ba gwamnati ba ne da take da idanun hangen bukatun al'umma.
Sai ya zamana gwamnati ne da take kurmiya kuma makauniya, sannan ba ta da ɗan jagora. Wannan tambayar da kai.
Akwai fa shugaban ƙasa.
Akwai shugaban ƙasa. Ai sanin shugaban ƙasar ya yi sa muka kira gwamnati. Ka gane? Wannan tambayar da kai, abin da ya sa na yi wannan shimfidar, bari in baka misali yanzu da ƙasa mafi kusa, mafi cikin talaucin ƙasa a nan Afirka. Bari in ɗauki Chadi. Chadi kafin ta samu man fetur, abin da ta dogara da shi shine tana samun kuɗin shiga ta hanyar noman auduga, tana samun kuɗin shiga ta hanyar noman riɗi. Idan ka je ƙasar Chadi gaba ɗayanta, in banda Lake Chad Basin da ya biyo ƙasar Chadi, kashi 78 na ƙasar tana cikin hamada ne. Amma ƙasar Chadi sai ta fitar da tsari na samun ruwa na dam, sai ta fitar da tsari na cire ƙasar noma a gudanar da
harkokin noma.
Yawa, aka yi chalet chalet na noma wanda shi ake kira irrigation farming. Wanda wannan abin da ƙasar Chadi ta yi, idan yanzu kana investor, kana son ka je ka saka hannun jari a hanyar noma, kuma gwamnatin Chadi za ta iya ɗaukan hekta sama da 300,000 ko 400,000 ko 600,000. Ni na je ƙasar Chadi, na ga wannan abun, na ga wannan gonakin. Za ta baka ka zo ka yi noma audugata, ka noma auduga a ƙasar nan, ka saida, gwamnati ta samu haraji, ta samu kuɗin shiga. To idan gwamnatin Najeriya da babban bankin ƙasa suna kirarin cire kuɗi a ba da tallafi a manoma, wannan abin da aka yi wasan yara ne kuma ɓarnatar da kuɗin ƙasa ne. Sai muna da jeji kowane yanki na ƙasar nan, kowace jiha da ka sani a ƙasar nan da local government ɗin da muke da su. Yawan jejin da muke da shi a Najeriya ya fi yawan wajejen da al'umma suke yi mahallai suke zaune. Saboda haka gwamnati ta buɗe jeji, ta kawo investors, ko da ba za ta cire kuɗinta ba, za ta kawo tsari na coordination.
Wato kamar akwai tsari da
Tsari na bai ɗaya.
Na bai ɗaya da ake ce mishi PPP.
Yawa, wannan Dangote nan da yake kirarin ɗan kasuwa ne, a'a, kamfanonin nan da suke kirarin 'yan kasuwa ne, wa'annan kamfanoni na GSM da suke sada zumunci, suke karɓan kuɗaɗe da kamfanonin man nan, a kowane jiha su zo a cire musu hekta 500,000, hekta miliyan 1, su je su shiga jeji, su wani ya noma shinkafa, wani ya noma masara, wani ya noma riɗi, wani ya noma auduga. Ina tabbatar maka sai an dawo ana noma su plantain, su ayaba, su waye. Mun fita daga tsarin abincin a tsira da kai, mun koma muna gwagwarmaya da ƙasashen duniya akan noma albarkacin abubuwan ciye-ciye na rayuwa.
To bari mu dawo batun maganan noman auduga.
Na'am.
Kusan ƙasar nan ta ciyar da kanta akan noman auduga shekarun baya da suka wuce da yawa.
Na'am.
Yanzu ya noman audugan yake? In na lura, marina da ake da su a Funtuwa da Kaduna da wasu wurare kamar yanzu ba su aiki, amma kuma shigowar gwamnatin nan mun ji cewa gwamnati ta ce ta ware wasu makudan kuɗi da za a ba wannan marinan don a samu a ƙarfafa harkar noman nan, marinawa masu tashi su masu ci gaba da aiki don a samo ma ƙasar nan da kayan sawa.
Gaskiya ne, gwamnati ta zo ta ba da tallafi akan noman auduga. Zan iya ce maka an fara ba da wannan tallafin shekara 2018 ko 2019 aka cire wannan kuɗaɗen da sunan noman auduga. President, shugaban noman auduga na ƙasa, na san shi, wanda har mun yi tafiya da shi zuwa ƙasar Chadi. Mun je mun zauna da hukumar gwamnatin ƙasar Chadi kafin Idris Deby da su. Mun yi wannan tafiyar da shi 2017. Kuma shi ya gane wa idanun shi yanda gwamnati ta ɗauki tsari na noma, na inganta noma, da kuma duk wani abin da manomi yake buƙata a ƙasar noma, gwamnati ta riga da ta tsara mai wannan.
Ita gwamnatin Chadi kenan.
Gwamnatin Chadi fa.
Akan noman auduga.
Akan noman auduga. Duk yadda ka je za ka yi ake noma auduga, abin da kake buƙata iri da sauran items ɗinka Taki da sauransu kai noma. Kuma abin da zai baka wani abun mamaki, ka san ƙasar Chadi ko kamfanin taki ba ta da shi?
Kamfanin taki wanda zai taki a raba ma manoma.
Ko kamfanin taki ba ta da shi. Daga Najeriya ake ɗaukan taki zuwa Kamaru, daga Kamaru a shiga da taki Chadi.
Chadi.
Na shiga har cikin kasuwannin Ha, 'yan kasuwa, ba maganar fasa kwabri ba.
Ta fasa ƙwari kenan ko a gwamnatance? 'Yan kasuwa. No.
Na shiga ƙasar Chadi, na shiga cikin kasuwa Injamena, har farashin taki na tambaya, wanda shi ma shugaban taki na agro fertilizer mun tafi ƙasar Chadi da shi, ya gane wa idanun shi. So abin da yasa nake kiran gwamnatin Najeriya ba da gaske take yi akan harkar noma ba, ba da gaske take yi akan tafiyar da tsarin da aka kawo. A'a, ba tsari ba ne wanda zai haifa mana ɗa mai idanu. Tsari ne wanda yake biyan bukatun mutanen da suke ofis.
Idan ka ce mutanen ofis, wato kana nufin ma'aikatan gwamnati kenan ko kuma manoma?
Ma'aikatan gwamnati da manyan mutane wanda ake ganin suna tare da gwamnati. Wannan bukatunsu ake biya, amma ba wai buƙatar noma ko kuma a ciyar da ƙasar nan da noma ingantacce wanda ƙasashen duniya suke tafiya akan wannan tsarin ba. Wannan batun maganar an tara ƙungiyoyi, wannan ƙungiyar ku kuna da mutum 50, kuna da mutum 150, mutum 300, an zo an ce to wannan ƙungiyar da kuke da mutum 300 za mu ba ku injin feshi, za mu ba ku kiri, za mu ba ku 70,000 70,000. Ya ilahi alamin, ka gaya min yanda za ka shiga gona, me za ka noma?
Da 50,000.
Ko abincin da zai riƙe ka wata 6 baka iya nomawa, ballantana ƙasa ta yi la'akari da kai akan kai manomi ne da ya kamata ya zama mu ne matatar tsaron kanmu na maganin yunwa, mun samar da abincin kawunanmu. Ba mu da shi. Kuma Farmers Rice Association da aka yi a ƙasar nan akan gwamnatin shugaban ƙasa Buhari, ƙungiya ce ta mutum 173. Saboda su aka dakatar da shigo da shinkafa Najeriya. Saboda su muka shiga tsadar shinkafa a ƙasar nan da tun da aka halicci ƙasar nan ba taɓa yi ba.
Ba taɓa yi ba. Kuma babu wani abun da suka tsinana ne wurin noman shinkafan da bunƙasa ita kanta noman.
Sannan maganar Me suka tsinana? Me suka tsinana? Me suka tsinana?
Ita shinkafa yanzu na a kasuwa kusan kusan kullum sai farashinta ya haura.
To ai wato wani fitinar da za mu shiga yanzu a nan gaba wanda masana ilimi suke hashashe.
Subhanallah.
Kaga idan ka ɗauki arewa maso kudu, tun daga jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto da wani yanki a Kebbi da ka taho Kaduna, an yi ittifaki a yanzu saboda matsalar tsaro, noman da ake yi a kowane jiha 100% yanzu ana maganar ba a noma a wannan yankin. Wani kamar jihar Zamfara bai wuce kashi 60 da kashi 60 aka noma ba.
Saboda matsalar tsaro.
Saboda matsalar tsaro. Jihar Katsina ana ganin Sun bar gonaki.
Mutane duk sun bar gona kenan. An tafi.
Ba gashi nan ba muna gani kullum mutane suna fita da ko satinan da ya gabata ƙauyuka sama da nawa sun fita, ba su san ina za su je ba, sun bar gidajensu da al'ummarsu.
A nan Zamfara kenan.
A jihar Zamfara. Mun gani a yankin Yawuri a jihar Kebbi, mun gani a jihar Katsina. To ƙasar da ake da gwamnati kuma ake kirarin ana kashe dukiya a ɓangaren tsaro, to babu security da ya wuce insecurity da ya wuce ka bar al'ummarka da yunwa. Duk matsalar tsaro da ka sani a duniya, duk mutumin da ya bar al'ummarsa da yunwa, to ba ƙarshen tsaro, ƙarshen rashin tsaro ya kai. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ce mana yi allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Shine Khawf.
Duk lokacin da al'umma suka samu aminci, za su suka samu abinci, to za su samu aminci. Amma duk lokacin da al'umma aka ce maka ba ta da abinci, to fa ta shiga rashin aminci.
Akwai matsala.
To yau halin da muke ciki na rashin abinci, na tsadar abinci a ƙasar nan, na rashin noma ingantacce, wannan gwamnatin da take ɗaukan kuɗaɗe take kashewa na siyan jiragen sama, na siyan bindigogi da makamai da sunan yaƙin ta'addanci, to ta yi kitso da kwarkwata.
To bari mu dawo, Alhaji Khalid, batun maganan da shi ministan noma da gandun daji yake cewa akan kuɗaɗe da aka wawware don tallafa ma manoma a wannan ƙasa, mutanen arewa ba sa zuwa neman wannan tallafin. Ba za ka ce game da haka?
To.
To, ni kaga na zama, na fito daga jihar Bauchi, kuma na zama coordinator aƙallanta a North East akan ɓangaren harkar noman shinkafa, wanda aƙallanta a kowace jiha mun samu manoma, a zahirin manoma da wanda suka cika ƙa'idan noma da shika-shikan da babban banki na ƙasa ya ba da. Aƙallanta a kowace jiha mun samu sama da mutum, babu jihar da muka samu ƙasa da mutum 1,200. Wata wanda suka cika wannan ka'idar, wanda muna da sunansu da a tafin da ƙungiyoyinsu da telephone number da location ɗin mutum da komai.
wanda suka zo neman wannan tallafin.
Amma ina gaya maka ba mu taɓa samun wannan tallafin ko ƙwaya ɗaya ba.
An rubu shi fa minista na nono cewa ya kuɗaɗen nan suna nan a bankuna. An warware su.
To To shi
An yi ma mutane bayani, an kira jama'a, an yayaɗa a gidajen rediyo da talabijin. Amma mutanen arewa da yake su kullum cima zaune ne, sun kasa zuwa wato neman wayannan kuɗaɗen don su je su tallafa ma kansu. Amma sai a yi ta surutu ana gaya ma gwamnati maganganu.
To, maganar gaskiya
Baka ganin kamar cewa irin maganan kenan kake yi a nan?
Maganar gaskiya, idan yana buƙata yanzu zan iya buɗe email ɗina in tabbatar maka da kowace jiha da sunanta da kuma list ɗin waɗannan manoman da kuma local governments ɗinsu da kuma kowane ɓangare na gunduma da suka fito daga waɗannan. Amma haka muka ƙare ba mu samu wannan tallafin ba.
A harkar shinkafa kenan ko Nomar ma gaba ɗaya?
A harkar shinkafa. A harkar shinkafa.
Ba a samu ba.
Ba a samu ba. Kuma akallanta zan iya gaya maka mun yi wannan abun tun daga lokacin da aka fara shekara 2016 ko in ce ma da 17 har zuwa 2019.
To. Da 17 haka.
To, mutumin da yana minista ya zo ya ce a naira 30 mutum zai ci abinci ya ƙoshi.
Haka.
To ai kaga waɗannan mutanen kawunansu suke wakilta ba al'ummarsu ba. In dai mutum zai riƙe da mukamin gwamnati kuma ya kai shekara 80 ya faɗi maganar san rai, wannan ai ina jin ba shugaba ba ne.
To shi batun maganan noma na wake wanda kusan shine ake son a samu a ciyar da mutane, misali kamar yara da suke tasowa don su samu garkuwar jiki mai ƙarfi da wasu abubuwa. Shin noman wake akwai bunƙasa a cikin harkar noman wake a ƙasar nan?
To, duk maganganun da muke yi akan jimilla na kishiyar nau'i na amfanin gona da yin noma a ƙasarmu don mu ciyar da ƙasarmu mu iya dogaro da kawunanmu, magana ta gaskiya muna buƙatar gwamnati ta sake lale akan wannan.
Na amfanin gona haka.
Yau kai magidanci ne, kuma mai sauraronmu da suke magidanta sun san nawa ne farashin wake a kasuwa, kuma sun san nawa ne farashin duk wani nau'i na kayan abinci a kasuwa.
Haka.
Kar fa ka manta, a baya a ƙasan nan mun yi lokacin da kamar irin su dawa, irin su waɗansu nau'in waken suya, sai dai a yi su don manyan kamfanoni su zo su siya su fita da shi ƙasan nan. To yau sai dai mutanen ƙasa suna kokuwar yadda za su iya riƙe wannan abin. Magana guda biyu da a baya ka ɗauko shi, masana suna hasashen shekarar da za mu shiga za mu fuskanci tsadar abincin da ya wuce na bana.
A wannan makarar da muke ciki duk wannan tsananin yunwa da ake cikin nan.
A wannan halin da muke ciki yanzu, a wannan halin da muke ciki.
Eh.
To kaga ina kiran gwamnati da babban murya ta buɗe idanuwanta, ta buɗe majiyar kunnuwanta, ta samar da tsari na gaggawa na ceton kai, a tsira da kai, a samar da abinci a ƙasar nan. Ta wace hanya?
Ta wace hanya?
Ba ma buƙatar a ce gwamnati ta je ta shigo da abinci daga waje. A samar da manyan kamfanonin nan da na gaya maka a baya, bankuna ne, a'a manyan kamfanoni da suke da kuɗaɗe su zo, gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi ta cire lawani gandun daji ta ba su, su buɗe ƙasa, cikin wata 6 za a noma abincin da tons ɗin da ba a tunaninsu a ƙasar nan.
Su zo su sa jari a cikin harkar noma. To ita gwamnati na ƙasa da kuma gwamnatin jiha Da kuma gwamnatin ƙaramar hukuma. Ita gwamnatin ƙaramar hukuma, me yasa ba za su ɗauki ɗan kuɗi da yake shigo musu su bunƙasa, tunda mafi yawan manoman nan a ƙananan hukumomi suke? A ɗauki wannan tallafi da ake kawowa daga wato federation account a bunƙasa harkan gona a local government, tunda yawancin hekta-hekta na noman suna nan a nan local government.
Yanzu idan tambaye ka daga local government ɗin da ka fito, yau local government ɗinka tana iya gina asibitin shaka tafi?
Wannan
Tana iya samar da magani a asibitin shaka tafi?
wannan kuma kai za ka yi bayani don kai ne babban bakon.
A'a. So saboda haka wannan maganar da kake yi, ai idan gwamnatin tarayya ta gagara, to wa yake maganar karamar hukuma?
Na'am. Akwai matsala.
In gwamnatin jiha ta gagara, wa yake maganar karamar hukuma? Magana ce ake na a yi noma, ƙasa ta dogara da kanta. Ba ta iya dogaro da kanta sai ta iya noma abincin da za ta ci, musamman kamar yadda shugaban ƙasa ya yi alkawari. To lokaci ya yi da shi ya kamata ya kafa kwamiti. Daga shekarar da ya zo mulki zuwa yanzu an ɓarnatar da kuɗin ƙasar nan da sunan tallafin noma a ƙasar nan, wanda ba mu da noman da har yanzu muke iya noma abincin da za mu riƙe kawunanmu.
Mu noma ma mu ci mu ƙoshi.
Ana yi?
Ba a ma yi maganan nomawa a samu wadata sannan kuma a fitar da ita waje ba, ba a maganan haka.
Ana yi. Inda ana yi, wannan tsada abincin da ke fama da shi zai zo? Ai rashin abincin ne ya kawo tsadar. Saboda haka gwamnati ta kafa kwamiti mai ƙarfin gaske.
Wai bayanin tsadan rashin abinci ya kawo tsada ni sai ina ganin kamar gwamnati ta ba wato manoma ne wani hanya, tunda an fara noman a nan ƙasa, kamar yadda muka yi bayanin noman shinkafa. A shinkafa na bature, wato wanda take zuwa daga ƙasan waje, a lokacin da Goodluck Ebele ya bar gwamnati ya bata naira 5,800 ko? Sannan sai ga shi shugaba Muhammadu Buhari da ya zo batun maganin bunƙasa harkar noman, sai ya kasance mutane sun koma gona, an je aka yi ta noman shinkafan. To zai yi kyau a ce bayan sun gama noma kuma shinkafan a zuwa sai da shi a 3,000 duk da wahalar da aka sha.
To wannan ka riga da ka ba da amsa.
Na.
Tunda inda akwai yawaitarta da ba za ta yi tsada ba.
To.
Tunda yau kaga babu ita tana tsada, to rashinta ne ya kawo tsadarta.
Wato rashin ta ne ya kawo tsadarta.
Rashin tsadarta ne ya kawo tsadarta.
Kenan noman bai yiwu ba kenan.
Noman bai yiwu ba. Tunda idan yau akwai wadatuwar abincin, an yi noman yadda ya kamata, gwamnati ta kafa tsari da ƙa'idodi yadda ya kamata a yi noma. Yanzu yau ni manomi ne, na yi noma shinkafa da ta kai hekta 13 da ɗigwanni na rani, wanda kafin watan da ya gabata muka cire shinkafa. Amma abin da zan baka al'ajabi, yau muna fama mu matsalar wajenmu, abin da muke fama da shi, kai manomi dole ka je kai gadin shinkafa a gona in ta fara nuna, in masara ta fara nuna dole ka je kai gadi saboda barayi, saboda yunwa ya sa kai da mutane kuna ko kana gadin abin da ka noma ka tsira da shi, ka dawo da dukiyarka da abin da za ka riƙe ka ci. Su kuma suna ƙoƙarin su shiga su ɗauka don su je su ciyar da kansu.
Kamar da ake cewa noma tushen arziki.
To
Idan ka noma ka sayar ka samu arziki ya dawo gida.
to yau masara tana tsaye ake karye ta. Yanzu wajen da muka fito daga jihar Bauchi, daga yankin Katagum, ina gaya maka dole ku ɗauki masu gadi a gonakai.
Ba ka za a sace su.
In ba haka ba, in masarar ka ta nuna, kafin ka isa ka girbe ta, mutane za su zo su girbe maka ita, sun sace, sun cinye.
Sun ci rabi. Akwai Boko Haram ne a wannan ƙasa?
Ba mu da Boko Haram, magana ce ta yunwa. Ba mu da kidnapping, magana ce ta yunwa. Me zai sa mutane zuwa satar abinci?
Noma bai inganta ba. Noma bai inganta ba.
Noma bai inganta ba. So batun maganar yanzu ni in je in shiga noma kila da ɗan kuɗi ɗan kaɗan, in ce zan noma hekta 13. Idan aka ce yau manyan kamfanoni ne suka zo suna noma hekta 100,000, 200,000, 400, 600, kana tsamman darajar noma da inganta noman zai daidai da wanda nake yi?
A ba zai, za a samu ci gaba ƙwarai da gaske.
To ni ina daga cikin zakaran gwajin dafi a gundumar da na fito.
Saboda haka ba batun maganar ka watsa 15,000 biyar, 35,000 ba ne, 70,000 da sunan ana noma. A'a, menene zai inganta noma a ƙasar mu, mu dogara da kanmu har mu iya ciyar da wa'insu a baya?
Yanzu Malam Khalid, idan na tambaye ka yanzu, taki nawa ake sayanta?
To.
Buhu guda.
Taki dai ina tabbatar maka yana tafiya maka har 10,500, 11,000, ya danganta daga yadda aka same shi.
Buhu guda.
Kwarai kuwa.
To idan mutum ya noma hekta 3 misali na masara, yana buƙatan taki buhu na?
To kasan shi duk lokacin da ɗan adam ya fuskanci kansa a matsala, to Allah ya masa ƙwaƙwalwa da zai yi ƙoƙarin ya cire kansa daga matsala.
Ya manage ƙwarai.
Yawa. So akwai wani organic fertilizer wanda idan ka samu lita 1 zai serving ɗinka hekta guda.
Kamar feshi ake yi da shi kenan ko?
Eh.
Na'am.
Feshi ake da shi. Kamar yadda feshin kwari.
Kuma nan ƙasar ake yin shi ko kawo sa shi ma
Nan ƙasar wani yake yi.
Na'am.
To da Allah ya ce mu muka samu wannan, maimakon a kowace hekta ka yi tsammanin kana buƙatar mafi ƙaranci buhu 2.5, ka gane, mafi ƙaranci. To samun wannan, idan muka sa takin a farko, to lokacin da muka samu bayan sati 2 zuwa 3, in muka yi amfani da wannan organic fertilizer din, to sai ya kau da mana takin da za mu saka karo na gaba, kuma mu samu ingancin da wadatan amfani.
Kuma a samu inganci da wadatan To Alhaji Khalid, bari mu dawo kan batun maganan takin nan.
Na.
Idan ban manta ba, akwai lokacin da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya je Kebbi, aka samu wayansu manoma, ko kuma ce wayansu masu ilimin zamani da suka ce suna sarrafa taki na suna amfani da dogon yaro, suna yin taki, kuma a bayanin da suka yi an tabbatar da wannan takin yana taimakawa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
An inganta shi?
To.
Don shugaban kasa ya gani.
Kaga wannan maganar da ka ɗauko, a lokacin da shugaban ƙasa ya zo mulki a karo na farko, ya yi yarjejeniya da ƙasar Morocco, wanda a 2016 bai samar da taki ko ƙwaya ɗaya a ƙasar nan ba.
Ba ba manoma taki ba?
Ko ƙwaya ɗaya.
Kaɗan.
A 2017 ya yi yarjejeniya da ƙasar Morocco, aka kawo taki na biliyoyin nairori, wanda takin nan da aka samar har yanzu gwamnati bata tabbatar da wa 'yan ƙasa kyauta aka samar da shi, bashi aka samar da shi, wata yarjejeniya ne aka yi aka samar da shi. Gwamnati bata yi wa 'yan ƙasa bayani ba. A 2018 an ƙara maimaita wannan, aka ɗauki duk wanda yake da masana'antar yin taki, aka samar da su kamar yadda aka yi Farmers Rice Association, sai kuma aka yi
Fertilizer Producers Association.
fertilizer waye Wani group wanda gwamnatin tarayya ta sa aka ɗauki kuɗi daga CBN maƙudai masu yawan gaske aka ba su. Sai ya zamana za su yi taki, amma gwamnati za ta sai taki.
To.
Idan gwamnati ta sai taki, ita kuma za ta saida, za ta daidaita farashinsa ta saida wa manoma.
Za a sa subsidy kenan.
Kamar yadda ake yi a baya. To wannan abin gwamnati ta cire kuɗi maƙudai ta ba wa yannan masu masana'anta taki, kuma sun mata taki wanda ta zo gwamnati ta raba takin nan. Amma ina son in gaya maka, mun rasa menene, ko tsadar dala ne ya shiga harkar wannan takin. Kuɗin shi maimakon taki ya sauƙi, yadda ka ga gero yana tsada, masara tana tsada, shinkafa tana tsada, haka taki yake tsada, bai sauka ba. To saboda haka batun maganar wancan taki da ka kawo na abin dogon yaro, ni tun lokacin da na ji wannan maganar har zuwa yanzu ban ƙara jin yadda aka inganta ta ba, kuma ban ƙara jin yadda take tafiya ba.
Babu inganci a lamuranta ko kaɗan.
Inda da akwai shi da zai shiga kasuwa, da kuma manomi kullum abin da yake nema ya samu abin da zai sauwaka masa harkar noma. To amma yanzu kaga a halin da muke ciki, muna dai ƙara saurare kuma muna ƙara Jan hankalin hukuma ta yi duba da idon basira. Idan ba ta iya riƙe al'ummar ƙasa, ba su iya noma abincin da za su ci ba, to fa an kai mutane bango.
To Alhaji Khalid, nan za mu dasa aya saboda lokaci na hararen mu, kuma insha Allah idan Allah ya dawo da mu wani lokaci za mu gayyace ka don ka zo ka kasance a cikin wannan babban shirin namu na tattaunawa. Don ita batun maganan harkar noma da kuma tallafi na manoma da matasa, yadda za a bunƙasa harkar noma, ba magana ne mai karewa ba.
Ba magana
Ina fata idan mun gayyace ka za ka ƙara waiwayar mu kuma.
Insha Allah rabbi, muna shi.
Jama'a, mun gode muku da sauraron mu. Idan Allah ya taimake mu kuma zuwa sati mai zuwa za mu gabatar muku da wani sabon shirin namu. A huta lafiya. Ni mai gabatarwa Umar Faruk Nasarawa. Assalamu alaikum.